Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya koka kan yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke amfani da hukumar EFCC don tilasta masa komawa jam'iyyar APC, inda ya ce hakan na nuna ƙamshin mutuwa da Tinubu ke yi wa demokuraɗiyya a Najeriya.
Kuma ba wani mahaluki zai cire ni a jam'iyyar PDP in koma can dole, ko za su yanka ni, ina inda nake da mutane na. Mutanen Bauchi sun ce kada je ko ina, saboda haka sai su ta yi. Za mu je kotu. Har yanzu muna da kyakkyawan tsammani watakila kotu za ta mana wani abu.
To yanzu akwai ƙara a gaban Court of Appeals har guda biyu. Akalla in an yanke su da wuri, a yanke su nan da watan March ko watan April. To wanda da aka yanke hukuncin bai ji daɗi ba, tafiya zai Supreme Court. PDP ta saba haka.
Amma tsarin da Tinubu ya ɗauko tsari ne da zai zama ba adawa, kuma duk yankan da ya ko da tsami ko da tsaki ko da ɗaci, haka 'yan ƙasa za su karɓa, domin ya kashe duk jam'iyyun adawa. To alhamdulillah, wannan jam'iyyar ADC ita ce ta gagara Tinubu.
Komawar jagoran jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi jam'iyyar ADC na iya lalata tsarin APC ta shugaban ƙasa Tinubu, inda ahalin siyasar jam'iyyar ADC suka ce matuƙar aka samu fahimtar juna a fitar da ɗan takara, la shakka ƙarshen jam'iyyar APC ya zo a Najeriya.
To kaga gwamnonin da yawa sukan so su tsira ne, bari su zo su ma su shiga cikin wannan taragon na rashin mutunci da kuma rashin adalci da aka yi ma 'yan Najeriya. Wannan taron nasu ga inda suka taru, to bari mu ƙyale su a inda suke, mu je mu kuma mu nemo mutanen da muka san cewa mutanen kirki ne.
A yayin da ake ci gaba da dakon ya ce ake ciki tsakanin jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, 'yan gwagwarmaya na ci gaba da bayyana matsayarsu na zama daram a NNPP ko kuma neman mafaka a jam'iyyar APC.
Lokacin da Abba yi waccan barna, gwamna ne da rabin gwamna. Yanzu ko in yanzu ya cika gwamna. Duk zaɓen da aka yi na Abba nan shekara 2 sai yanzu ya zama gwamna. Eh, amma da gwamnoni ne yayi. Kuma da umarni ke karɓa. Yana so baya so. Kai wa ɗanka aure kuma ya gaya maka abin da ake yi.
Kana jin wa'ansu fitsararru ne fa suke cewa dole ko muna so ko ba ma so za su ƙwace, za su ci mana mutunci, za ku kore mu. To wannan abin da suke faɗe, ni fa na je kololuwa na gano kuma na ji.
Me ka gano?
Duk abin da suke faɗe na jiyo su.
Haka ne kenan zai tabbata?
Shine muke roƙo mai girma gwamnan jihar Kano yawa Allah yau Muhammadu manzan Allah, wannan APC mu musuluntar da ita, mu shige ta, a ci gaba da aiki, a ci gaba da taimaka al'umma.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na farko a sabuwar shekarar 2026. Shekarar da za ta zama jajiberin babban zaɓen dugari na Najeriya tsakanin jam'iyyun siyasa. Shirin Baje Haja dai shiri ne da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar bayyana ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kan doro na doka. To mu faro shirin da wani zargi da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yunkurin cin mutuncinsa da ma'aikatansa da iyalansa saboda ya ƙi amincewa ya koma jam'iyyar APC, har ma a cewarsa ana danganta su da zargin hannu a harkokin ta'addanci a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin bikin sanya hannu kan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026, inda ya ce abin da ke faruwa ba komai ba ne illa matsin lambar siyasa da ke neman dawo da hannun agogo baya. Bala Muhammad ya bayyana cewar ana amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman EFCC, wajen musgunawa da tozarta shi saboda matsayinsa na siyasa na ƙin sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, abin da ya ce shan koko ne fa ɗaukar rai. Gwamnan ya kuma zargi ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da kasancewa kanwa uwar gamin na bayyana tuhumar tallafawa ta'addanci da EFCC ta jinginawa kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi. A cewar Sanata Bala Muhammad, wannan mataki wani shiri ne na siyasantar da hukumomin tsaro da na yaƙi da cin hanci da rashawa domin cimma muradan siyasa wajen amfani da wannan dama don dakushe masu hamayya da gwamnatin APC.
APC bisa wayansu dalilai, ni kuma naki, sai ana cin mun mutunci, ana cin mutuncin ma'aikata na, ana cin mutuncin iyalai na, ana so a mana kazafi har ma da cewa muna cikin masu Wato kawo harkokin ta'addanci, wanda babu ta'addanci a Bauchi, zaman lafiya ake. An ɗauki kwamishina na an rufe shi, an masa wayannan ƙazafofi iri-iri. Kuma a matsayina na gwamna ina da kariya na musamman, bai kamata a dinga sa sunana a cikin kotu ba. Ko wani abu ne na kisa ma sai na sauka. Amma saboda ba su san gwamnati ba, kuma gwamnatin su na cin mutunci ne, abin da suke kenan. Na yi ta shiru saboda ba na so mai maganganu da zai kawo farraƙa ƙasa, tunda ƙasar ma dama farraƙe take, ga talauci, ga yaudara, ga ƙarya, ga yunwa. Amma yadda kullum ana ƙarya mutane, ana karɓan bashi ba a san me ake da shi ba, ana karɓan kashi 51 na kuɗin Najeriya ba a san me ake da shi ba. Mu dai a jihohi ba abin da muke, wanda muke samu muna aiki da shi, kuma wanda suke samu ba su aiki da shi, amma ba su tambayan kansu. Sai mu da muke aiki aka samu a gaba ke so a ɓata mu, watakila ana dubawa a gaba ko za mu zama wani abu. To zama wani abu ainihin Allah ne, shi ke ba da mulki ko. To mun gaya musu mun yi shiru ne saboda Allah, mun yi shiru ne saboda tsoron Allah, mun yi shiru ne saboda al'umma. Kuma adawa da muke gaskiya ne, su ma adawa ya kawo su nan. Kuma ba wani mahaluki zai cire ni a jam'iyyar PDP in koma can dole, ko za su yanka ni ina inda nake da mutane na. Mutanen Bauchi sun ce kada je ko ina, saboda haka sai su yi ta yi. Za mu je kotu, har yanzu muna da kyakkyawan tsammani watakila kotu za ta mana wani abu. Amma ko INEC ma yanzu sabon shugaban nan ba mutumin arziki ba ne, saboda abin da yake yi ba daidai ba ne. Ya ce mun yi abu a Ekiti, kuma yanzu ya zo ya canza saboda daɗin kansa. Haka jami'an tsaro abin da suka ga dama suke yi.
Wannan barazana da gwamnan Bauchi na jam'iyyar PDP Bala Muhammad na zuwa ne a lokacin da ita kanta jam'iyyar ke ci gaba da samun saɓanin siyasa bayan da shugabanci biyu a tarayya ke ƙara karafkiya ga juna. Ko da a kwanakin baya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ƙi karɓar sunayen da jam'iyyar PDP ta aike na waɗanda za su yi takara a zaɓen ƙananan hukumomi na Abuja da kuma babban zaɓen jihar Ekiti, wanda hakan na nuni cewar jam'iyyar na ci gaba da masharshara a siyasance. Gwamnonin jam'iyyar PDP ma na ci gaba da ajiye tafiyar don neman masauki da zai iya zamar musu mafita a siyasar su, inda ma a safiyar wannan rana gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP, matakin da ya kawo sabon sauyi a siyasar jihar da kuma tafiyar jam'iyyar a matakin tarayyar ƙasa. A wasikar murabus ɗin da ya mika wa shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓarsa ta Amfan ta Kudu da ke ƙaramar hukumar Mangu, gwamnan ya bayyana cewar ya ɗauki matakin ne bayan dogon nazari kan halin da siyasar PDP ke ciki a halin yanzu. Amma duk da haka ba zai gushe ba sai ya gode wa jam'iyyar PDP bisa damar da ta bashi tun daga matakin farko a siyasarsa har zuwa zamansa gwamna na jihar Plateau. Tare da jaddada cewar murabus ɗin nasa ba na saɓani ba ne, illa dai kawai sakamakon buƙatar sabon tsari na tafiyar da manufofinsa da tsarin jihar ta Plateau. Duk da ficewarsa daga jam'iyyar PDP, gwamnan daga bisani ya ayyana cewar ya koma jam'iyyar APC wadda zai mara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya, da kuma tabbatar da cewar ita ce jam'iyyar da za ta ba shi dama don gudanar da aikin da yake muradi a jihar ta Plateau. Sai dai 'yan siyasa irin su Shehu Yusuf Kura, wanda ake ganin kusa ne a siyasar jam'iyyar PDP Najeriya, ya ce PDP a yanzu ba ta da wani tasiri, a don haka a haƙura da tsarinta duk da barazana da aka yi masa na kora daga jam'iyyar PDP, inda ya ce har yanzu ƙofa a buɗe take don samar da maslaha tsakani.
Hukumar zaɓe ta fito ƙarara da ce wannan taro da aka yi na Ibadan haramun ne, bata amince da shi ba, babu hannunta a ciki. Har shi Tanimin yake kumfar baki yake cewa hukumar zaɓe ta ci amanar su, hukumar zaɓe kuma ba amanar su ta ci ba. Hukumar zaɓe ta yi ko dai ku je ku yan PDP ku sasanta a cikin gida a tsakaninku, ku fito mana da magana ɗaya, ko kuma mu ba mu da kare a cikin wannan faɗan, kuma jira kotu ta yanke hukunci. To yanzu akwai ƙara a gaban Court of Appeals har guda biyu. Kuma ina tabbatar maka ƙararrakin nan na Court of Appeals akalla in an yanke su da wuri, a yanke su nan da watan March ko watan April. To wanda da aka yanke hukuncin bai ji daɗi ba, tafiya zai Supreme Court. PDP ta saba haka. Lokacin da aka je Supreme Court, daga ƙarshe Supreme Court ce ta yanke hukunci kafin PDP ta shiga hayyacinta. To an shigo shekarar zaɓe, domin ana sa rai ma watakila zaɓen da za a yi na baɗi a dawo da shi baya, a yi shi a cikin watan Nuwamba ko Oktoba Yadda za a samu wadataccen lokaci da za a saurari duk ƙararraki, kada a zo shugaban ƙasa ko gwamna ina kan kujerar gwamna sannan kuma ana shari'a da shi, kaga babu adalci.
Shi matakin da su jam'iyyar PDP ta ɗauka na dakatar da kai, ya matsayinsa yake a halin yanzu?
To ai wani ɓangare ne suka dakatar da ni? Ɓangaren NANPP ne, su ne suka biyo Tanimu da su Bala Kaura da su mai girma Sardaunan Kano, su ne NANPP da suka shigo PDP suka haddasa mata wannan tashin hankali, suka haddasa mata wannan rigima. Ko ku yan PDP masu bara'a su Wike, dukkaninsu ni ban yadda da shugabancin su ba, ban yadda da shugabancin Tanimu ba, ban yadda da shugabancin Kaura ba, ban yadda da shugabancin Yusuf Ado Kibiya ba, domin ba ta halattacciyar hanya suka bulla ba.
Wannan yana nufin cewar kenan kai ka bijirewa jam'iyyar PDP, ko kuma misali za a iya cewa ka yi tsayuwar gwaman jaki irin ta siyasa kamar yadda ake faɗa?
A'a, ba wani, ni dan PDP ne. Ni ba mutum nake wa PDP ba, PDP nake wa PDP.
To amma menene makomar PDP a halin yanzu, tunda watakila in ka tabbatar da cewar jam'iyyar ta riga ta shiga cikin wadi, me makomarta, me yanzu yadda za ta iya tunkarar shekarar 2027 da ake, ko kuma shekarar 2027 da ake wato maganar za a yi zaɓe?
Yau a jihar Kano in ka je ƙungiyar mutane ana zaune ko gurin masu shan shayi ko gurin masu hira, sai an yi zancen siyasa guda 1000 ba a yi zancen PDP ba, dan babu ita. Yan ANPP ne suke zancen PDP.
To amma misali kai ma kana da ra'ayin tsallakawa jam'iyyar ADC, wadda ake ganin cewar da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar PDP sun koma ita jam'iyyar?
Idan an zo kan wannan gadar sai mu tsallaka ta, amma yanzu har yanzu muna fatan cewa mutane in dai PDP kake ba ANPP ba, domin akwai masu yin PDP ANPP. Kuma ina son gaya mutanen Kano, yanzu ba Abba ya koma ƙarƙashin APC ba, to ina tabbatar wa mutanen Kano gidan Shekarau, in na ce gidan Shekarau ina nufin magoya bayan Shekarau da ke cikin jam'iyyar PDP, su ma ana tattaunawa da su, su ma za su koma APC din.
Honorable Shehu Yusuf Kura kenan, tsohon mai magana da yawun shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai kuma shigar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi jam'iyyar ADC ya haifar da sabon sauyi a siyasar Najeriya, inda lamarin ya jawo martani daga jam'iyyun siyasa da masu bibiyar harkokin mulki a faɗin wannan ƙasa. Shigar Obi jam'iyyar ADC ya ƙara wa jam'iyyar armashi da karɓuwa, musamman yadda za ta samu damar fafatawa da jam'iyyar APC a yankunan kudu maso gabas da kudancin Najeriya, inda Peter Obi yake da mabiya masu yawa tun daga zaɓen shekarar 2023. Wannan mataki ya sa ADC ta fara fitowa fili a matsayin wata jam'iyya da ke kallon za ta iya taka rawa a zaɓe mai zuwa wajen zamarwa jam'iyyar APC ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Ibrahim Abdulkarim shine mai magana da yawun Peter Obi, ya bayyana tasirin wannan shiga jam'iyyar ADC da zai haifar a siyasar Najeriya.
Mun zauna mun yi la'akari ne kuma muka lura cewa lallai lallai Najeriya tana neman sauyi kuma tana neman wanda zai zo ya taimake ta. Kuma idan su manya ya kamata su duba su ga cewa ya kamata taimakon Najeriya ya fi ambition ɗin su girma. Ya zama tunaninka na 'yan Najeriya shine gaba, ba maganan kai abin da ka samu ba. Kuma kafin ya sun ya fada, sai da ya samu shi nashi mutanen na gefen shi, wayanda suke associate nashi da wayanda suke siyasa tare da su a kudancin Najeriya da har da arewacin Najeriya, ya yi shawara da su, ya tambaye su, ya nuna musu cewa duk wani opposition aji shi a gefe, a samu party guda ɗaya opposition su tsaya wuri ɗaya su kalli wannan lalura da ake ciki.
Peter Obi ya yanke wannan hukunci ne daidai lokacin da ake samun wasu gwamnonin jam'iyyun adawa suna sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Kamar ba ku da ta fargaba watakila ba za ku iya taɓuka wata rawar a zo a gani ba a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
To kaga gwamnonin da yawa sukan so su tsira ne, bari su zo su ma su shiga cikin wannan taragon na rashin mutunci da kuma rashin adalci da aka yi ma 'yan Najeriya. Wannan taron nasu ga inda suka taru, to bari mu ƙyale su a inda suke, mu je mu kuma mu nemo mutanen da muka san cewa mutanen kirki ne.
Honorable Ibrahim Abdulkarim kenan, mai magana da yawun Peter Obi, sabon ango cikin jam'iyyar ADC. Sai da kuma masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin shigar Peter Obi jam'iyyar APC zai iya zama barazana ga buƙatar da Alhaji Atiku Abubakar yake ɗauke da ita na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Musamman ma wajen fitar da ɗan takarar da zai yi wa jam'iyyar ADC da ake ganin Atiku Abubakar shine ɗaya tilo da zakaransa ya cara a jam'iyyar ADC.
Muhammad Sharfadin Kantin Kwari mataimaki ne na musamman ga Atiku Abubakar kan harkokin da suka shafi kafafen yada labarai na rediyo. Ya ce babu wata barazanar rasa takarar shugabancin ƙasa ga Atiku Abubakar. Sakamakon Obi ya shiga jam'iyyar ADC saboda Alhaji Atiku Abubakar da kuma fahimtar juna da suke da ita a siyasar Najeriya.
To ai Ali, in ka dubi su APC sun fi mai da hankali wajen samun gwamnoni, kuma suna azabtar da talakawa, kuma talaka ne masu kaɗa ƙuri'a. Kuma alhamdulillah jam'iyyar ADC tana tare da talakawan da suke Najeriya, domin mafi ƙarfin aikin da mai girma Atiku Abubakar yake yi ne, yana yin aiki ne saboda samo wa talaka yanci. Kuma alhamdulillah daɗin da muke ji, al'umma suna fahimtar abubuwan da ake kuma suna tare da mu 100%. Don haka talakawan Najeriya suna tare da mai girma Atiku Abubakar. Kuma ina so in tabbatar ma tsarin da Tinubu ya yi tsari ne da ya yi ƙoƙari zai mallake duk 'yan siyasar da suke Najeriya, musamman na Arewa, ya zama cewa ba wata jam'iyya mai adawa. To banda Allah ya taimaka muna da irin su mai girma Atiku Abubakar da su Peter Obi, su Abubakar Malami, su El-Rufa'i. To wannan abin ne Allah ya taimake mu aka zo aka tsaye da yadda za a zo a tunkari gwamnati a yi adawa. Amma tsarin da Tinubu ya ɗauko tsari ne da zai zama ba adawa, kuma duk yankan da ya ko da tsami ko da tsaki ko da ɗaci, haka 'yan ƙasa za su karɓa, domin ya kashe duk jam'iyyun adawa. To alhamdulillah wannan jam'iyyar ADC ita ce ta gagari Tinubu. Kuma in Allah da ina mai tabbatarwa da 'yan Najeriya, tafiya ce da za a yi ta mai tsafta wacce za a zo a fitar da mutane daga cikin halin da suke ciki.
Ka bayyana cewar shi Tinubu da jam'iyyar APC tana karɓar gwamnoni. To ku babu wasu waɗanda kuke ganin cewar za ku iya karɓar su don su zama muku kamar wukar kugun da kuma kuke da ku samu ƙarfi, musamman a jihohi da ake da su, musamman arewacin Najeriya?
Ai mu wanda muka fi wuƙar ƙugu da shi talakan Najeriya, kuma shine mai ƙuri'a, kuma ƙuri'arsa ce za a kasa, za a tsare, za a raka, a jira in Allah yadda a yi nasara.
To amma ana ta raɗe raɗin shi ma kansa jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yana hanyar shigowa jam'iyyar ADC, sakamakon kamar wasu suna faɗan cewar an ya raba gari tsakaninsa da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu wani yunkuri da kuke yi wajen ganin cewar shi Kwankwason ya dawo tsarin ku?
Muna maraba da shigowar irin su Kwankwaso in za su shigo, da ma wanda bai kai su ba. Kuma sanin kanka ne su Kwankwaso a siyasar ƙasar nan ya wuce ma ka yi tunani, wani babban jigo ne da kowace jam'iyya za ta so a ce yana tare da ita. Kuma kaga irin cin amanar da APC ta yi masa, yana da yaransa ya kafa shi, bai isa ya zama ba, Kwankwaso ya zo ya ɗaga shi ya zama. To kuma kaga halin da suka zo suka ake ƙoƙarin a ɗauke shi gwamna. Da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu wanda suke tunanin su koma APC suna manta cewa Allah ne yake ba da mulki. Lokacin da Allah ya ba su, bai ai shawara da kowa ba, ba su da kansila, ba su da ciyaman, Allah ya ba su. Amma yanzu da Allah ya ba su suke tunanin cewa Allah fa ba zai kuma ba su ba in ba suna tare da Tinubu ba. To an zuba ido ga su ga Tinubu nan ya ba su mulki. Mu kuma muna ƙoƙari mu gaya wa al'umma cewa a je a yi aiki guda ɗaya kuma a miƙa lamari ga Allah.
Muhammad Sharfadin Kantin Kwari kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan kafafen yada labarai na rediyo a tarayyar Najeriya. Da yake kalaman Sharfadin Kantin Kwarin na da alaka da mamakin cin amanar siyasa da yake ganin bai kamata a zahirance Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya barranta kansa da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Akwai wasu na ganin tarihi ne fa ke maimaita kansa, musamman abin da ya faru a shekarar 2019 da Kwankwasawa suka samu gwamnatin Kano, amma kaddara ta tabbatar da Ganduje ya ci gaba da wa'adinsa na biyu a gwamnatin Kanan. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu a tattaunawarsa da Ibrahim Dan Uwa Rano ya ce matuƙar gwamna Abba zai koma APC, zai tsaya da kafarsa ne, zai kauracewa bin umarni daga jagora Kwankwaso da kuma karsashin da zai samu wajen gudanar da mulki ba tare da barazana ba.
Talakawa sun fito sun yi zaɓe, sun zaɓi APC, sun zaɓi Kwankwasiya, Abba ya zama gwamna, amma muka ƙwace a teno mu ta bi kenan. Bai kwaci ba?
Da inconclusive.
To amma Allah ne ya ce da Ganduje ka karasa.
Ko da ta hanyar kwacen ne dai Allah ya kaddara shi ne.
Dan fashi baya iya ciniki, dan fashi baya sayayya, nema ita halak.
Da kuɗin sata?
To barawon Najeriya zai da iyaka, ba a sayayya, ba a cinikayya. Hikilin mutum ya zo kasuwa ka ce wannan dan majalisa ne ko sanata ne ko tsohon shugaban kasa ko gwamna, sai ka ce ba zan sayi maka da atamfa ba, kai barawo. Me yasa kake sayar da kowa atamfa ka?
To yanzu misali, a ajiye wannan a gefe ɗaya, sai ya zama duk barna da ake zargin an yi a ƙarƙashin ita gwamnatin Abba Gida Gida.
Idan ya dawo APC shikenan yanzu babu hamayya salin alin a jihar Kano kawai za a ci gaba
Ai lokacin da Abba yi waccan barna, gwamna ne da rabin gwamna.
Kamar ya?
Shi rabin gwamna ne, gwamnan kuma yana gefe. Yanzu ko in ya dawo yanzu ya cika gwamna. Duk zaɓen da aka yi na Abban nan shekara 2 sai yanzu ya zama gwamna. Eh, amma da gwamnoni ne ai, kuma da umarni ke karɓa, yana so baya so. Da zai faɗa ma gaskiya ya san haka ne, umarni ke karɓa. To kuma sai a ce he da maka kai wa ɗanka aure, kuma ya gaya maka abin da ake yi. Haka aka ce addini? An kai wa ɗanka aure sai ka kau da kai. In an haihu ka ce Allah raya, mace ce ko namiji, ga abin suna.
Shikenan.
Eh, amma ka ce wai kullum sai ka ji abin da aka yi. Ita ce Abba yanzu ne zai aure, daga shi sai iyalinsa. Yanzu ya zama mutum, ya zama Abba. In yayi adalci ya zama Abba, har ma ya tada
To idan aka kuma samu wancan juyin da wasu suke zargi na cewa haɗin baki din ne, zai iya ci gaba da karɓar umarni daga gurin Kwankwaso?
Su haɗa bakin, su haɗa bakin.
To a nan kuma ina matsayin Garba
Mun so a su haɗa bakin. To wa na zaga a ciki?
A'a, idan aka ci gaba da abin da kuka kalubalanta cewar gwamna da rabin gwamna din sun ci gaba da tafiya.
Eh, su tafi, amma dai sunan jam'iyyar APC kuma gwamnatin APC, kuma dole yan APC za su sa baki.
To tunda dai sun dawo APC, komai ma laifinsa ya
A'a, ai wato yana da kyau ka gane cewa ita ibada ana yin ta ne saboda Allah, ba wani ake bautawa ba. Haka ne ko? To Abba ko ya dawo APC ba zai hana wani arziki a Kwankwasiya ba, kuma a APC ba zai wani arziki ba. Ka yarda da wannan?
Haka.
Kuma Abba ko ya da APC, babu inda doka ta ce ya bijirewa iyayensa, ya bijirewa shugabanninsa. Ka yarda da wannan? Amma ka sani, idan yanzu Abba ya dawo APC, in Kwankwaso ya ce a je a rusa gidaje a Ƙofar Wambai, sai Abba ya ce to an tuntuɓa sama. Da ko ba zai tuntuɓa ba, saman ce ta hana shi yayi. To kaga duk ko ba komai an samu ci gaba. In ya tuntuɓi sama kuma sama ya ta ce no, a bar yan kasuwa su yi kasuwancin su.
Au, yanzu kana so ka ce idan aka shigo, ya shigo cikin ku, ba zai ringa karɓar umarni yana yin wani abu da ka ba sai ya
Irin na da ba, irin na da ba. Ai ba shi da iko. Duk abin da ba daidai ba ne a Kano za mu ce no, zai kuma bari. Yanzu da yana cikin mu ya rusa Ƙofar Wambai, kasuwar ta har yau bai komai a gurin ba. Ai da muna tare ba zai rusa ba. Ra'ayin wa yasa ya rusa? Ra'ayin Kwankwaso. Sha ko sun yi gini ya fi dubu, sai mun rusa dan ubansu, yadda zaki uban yan kasuwa ma. To yanzu kuma da aka rusa a Lagos ma ya tafi jaji. Ai shine yan Lagos din suka dinga masa bo dan ka ba mu wuri haka kai a Kano. Haka aka Haka aka ce.
Abin da ya faru kenan.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, tsohon mataimaki na musamman ga gwamna Ganduje kan yada labarai. To sai dai kuma har yanzu 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na bayyana ra'ayoyinsu mabambanta dangane da buƙatar komawa jam'iyyar APC ko kuma zama daram a tsarin Kwankwasiya jam'iyyar NNPP. Da yawa daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP sun bayyana muradin komawa jam'iyyar APC a matsayin hanya mafi sauƙi wajen gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu damar gudanar da ayyukan ci gaba da kuma gujewa rikicin da ya baibaye jam'iyyar NNPP tsakanin mai kayan marmari da kuma mai littafi ta Kwankwasiya.
Muna roƙonka da kai da mai girma shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kai wa Allah, kai wa Muhammadu manzan Allah, ku haɗu gurguntsuma ku ɗebe mu ku kai mu jam'iyyar APC, domin mu a ganin mu ko a zaton mu ita ce mafita.
Wai me
Domin jam'iyyun gaba ɗaya ba kwanciyar hankali a cikinsu, babu nutsuwa a cikinsu, kowace jam'iyya akwai fitina a cikinta, amma ita APC akwai ɗan gyara ko da yaya. Mu idan muka tashi sai mu koma musulmar, ba za mu koma mai tsiya da tsiya tsiya ba, ba za mu koma jam'iyyar da ake cewa ranar zaɓe kada Allah ya kiyaye ba.
Misali kana so ka ce jam'iyyun APC ma daban-daban ne kenan? Akwai ɓangare daban-daban?
Yi musulman Za mu koma APC musulma wadda take Mu da muke da musulman gwamna mai imani, mai tsoron Allah, wanda bai yadda ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani ba.
Kamar musulmar APC?
Ka duba abin da aka zo aka daddasa mana iri-iri. Yanzu ɗaukan wannan sarkin a zuwa ajiye mana wanda bai da aikin yi, bai da sana'a, me amfanin mu zauna muna kallo?
Alhaji, fa an ce fa jagoran Kwankwasiya fa baya buƙatar a bar jam'iyyar NNPP din a koma APC.
To idan ba a bar jam'iyyar NNPP ba, ya za ka yi? Mutanen nan sun je sun ce a to sun je sun ce su Masa'udin nan sun haɗa munafunci, sun ce jam'iyyar tasu ce mai kayan gwari, mu kuma jam'iyyar mu mai littafi.
Dole ne sai an barta?
Yanzu an je kotu guda biyu ta tabbatar da cewa waccan ta Masa'udu da muke zaton su Masa'udu yan kayi nayi ne, Masa'udun nan dan APC ne fa, amma ya je ya ɗauki jam'iyya ya ce shi ma yana cikinta. Mu ba abin da muke tunani, tsayawa da kishi da cewa muna son Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai hana duk wani mara mutunci ko wani mara kunya ko wani fitsararre ya gaya wa Kwankwaso magana, walla kowaye shi ba mu keta shi ba. Yanzu kana gani ga gwamnan Filato can ya je ya shiga APC nan, ga gwamnan Zamfara ana tunanin zai shiga APC nan, ga Bala Muhammad Kauran Bauchi kana ji yana ta rusa ihu wai za a kame shi ko zai mutu. Ka mutu a ina?
Malam, amfanin duniya duniya, lahira mu shiga aljanna. Kaji shikenan mu zauna. Mun shiga zulumi, mun shiga tararrabi, mun shiga tashin hankali a 2023. Wannan zulumin za mu sake zuwa mu shiga? Malam, baka iya sallah yadda ta kamata, baka iya cin abinci yadda ya kamata, baka iya duk wata mu'amalar rayuwa yadda ya kamata. Irin wannan abin za mu sake fadawa? Kamar inda muka zauna a PDP muka yi gadinta, shi ma ya zauna mana a NNPP ya mana addu'a, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dama. Duk lokacin da muka shigo gari ko ya zo gari ko muka je Abuja, mu je mu gaishe shi. Babanmu ne, kakanmu ne, shugabanmu ne.
mutumin da ake ganin Cewar shi ne ya ciyo zaɓen nan.
Wayo Allah na! To kuma ya ciyo zaɓe.
Bai muku addu'a ba, bai sa muku albarka ba.
Yanzu ya ciyo zaɓen 2023, sai ka bari zaɓen 2027 ya salwanta? Malam, a ina ake yin haka? Kana gaya 'yan sanda magana su taimaka maka sinki, kana gaya wa jami'an tsaro su taimaka maka sinki. Malam, wasu shaƙiyai su zo suna dukan mutane akan hanya, baka da yadda zaka yi da su, baka da yadda zaka ce su bari. Kuma
shi ba ku da gwamnatin tarayya kenan.
Shine karatun. Kana jin wa'ansu fitsararru ne fa suke fitowa suke cewa dole ko muna so ko ba ma so za su ƙwace, za su ci mana mutunci, za ku kore mu. To wannan abin da suke faɗe, ni fa na je kololuwa na gano kuma na ji.
Me ka gano?
Duk abin da suke faɗe na jiyo su.
Haka ne kenan zai tabbata.
Shine muke roƙo mai girma gwamnan jihar Kano, yawa Allah, yau Muhammadu manzan Allah, wannan APC mu musuluntar da ita, mu shige ta, a ci gaba da aiki, a ci gaba da taimaka al'umma.
Alhajiji na Goda kenan, ɗan kwamitin sa ido da sa kai na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wanda a wannan lokaci ya ce ya bi ayarin gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.